Jama'a masu kallon da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin da zamu gabatar muku da labaranmu na yau Ladi. Muna 14 ga watan Rabi Sani, shekarar Hijiriya ta 1445, wacce ta yi daidai da ranar 29 ga watan Oktoba, shekarar miladiya ta 2023. Masu kallon da sauraron mu, ta fatan kun wuni lafiya. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran, inda za mu farawa da rahoton da Alhaji Bizu Abubakar ya shirya mana a game da gudunmuwar da aka samu na ceton ƙasa daga 'yan ƙasa na gida da na ƙasashen ƙetare.
Haka ne, idan muka duba wannan raskwana da aka yi a ranar 28 ga wannan wata na Oktoba da muke ciki, za mu ga cewa an samu gudunmawa daga wata 'yar ƙasar Mali da ta bada miliyan 1, sannan 'yan ƙasar Nijar da ke ƙasar Togo suka bada miliyan 100. An samu miliyan 8 daga 'yan Nijar da suke ƙasar Dubai. Ima Automobile ta bada miliyan 21 da jika 786, sannan 'yan ƙasar Nijar da ke ƙasar China sun bada miliyan 5. Gurfaman na Buza jika 100. Wani talaki da bai so a bayyana sunansa ba ya bada jika 300. Sannan shi ma wani talaki da bai so a waɗa sunansa ba ya bada jika 480. Haɗin gwiwar tsohon Garde Nationale da matan waɗanda suka rasu da kuma marayun da suka bari sun ba da kuɗi jika 500. Benko Trading Sarl sun ba da miliyan 10. Al'izza Transfer miliyan 3. Haɗin gwiwar Association na Amana Mondial Gaskiya sun ba da miliyan 1. Kamar Abdullahi ta ba da dala 165. Bertan Kovi ya ba da jikka 90. Mutanen garin Talsho sun ba da jikka 300. Al'ummar Konni sun ba da miliyan 1. Husnatu Rakiyatu ta ba da jikka 20. Kamfani na Transport Voyageur na motocin sufuri sun ba da miliyan 29 da jikka 550. A kashi na biyu, waɗannan kamfani na motocin sufuri sun ba da miliyan 12. Kamfanonin motocin jigilar kaya sun ba da miliyan 1. Wani da bai so a bayyana sunansa ba ya ba da miliyan 5. Shak Haruna Sangare ya ba da miliyan 2. 'Yan asalin Nijar da ke ƙasar Canada sun ba da miliyan 8 da jika 409. 'Yan asalin Nijar da ke ƙasar Ghana a yankin Gota sun ba da jika 550. Haɗin gwiwar malamai sun ba da jika 30 da dala 15. Iyalan Salifu Alzuma sun ba da jika 100. Haɗin gwiwar 'yan kasuwa na Nijar sun ba da miliyan 722 da jika 530. 'Yan Nijar da ke ƙasar Amurka sun ba da miliyan 17 da jika 600. CSP Manu Jata sun ba da miliyan 1. Telestar jika 500. 'Yan Nijar da ke garin Korogo sun ba da jika 440. 'Yan Nijar da ke ƙasar Najeriya sun ba da jika 80. Kamfanin Sony Med SA ya ba da miliyan 10. Sannan a kashi na biyu, kamfanin na Sony Med SA ya ba da miliyan 40 da jika 650. Wani talaki ɗan ƙasa da bai so a bayyana sunansa ba ya ba da miliyan 63. Shi ma wani talakin da bai so a bayyana sunansa ba ya ba da miliyan 1. Sannan Sim Informatic sun ba da miliyan 1. Jimillar waɗannan kuɗin da kuma dukiyoyin da aka samu aka tattara su ne suka tashi miliyar 1 da miliyan 69 da jika 16 ba dala 20. Wannan shine sakamakon abin da aka samu aka harhaɗa na gudunmuwar 'yan ƙasa na nan cikin gida da kuma na ƙetare tun lokacin buɗe ita wannan gidauniyar ceton ƙasa kawo yanzu.
Shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, ya gana da mambobin gidauniyar ceton ƙasa. A ranar Juma'ar da ta gabata ne 'yan sanda na bariyar ƙin Balle Yara suka cafke waɗansu mutane da suka yi sarandan esansi. Alhaji Bisa Abubakar ya haɗa mana rahoto a kai.
Haka ne, a ranar Juma'ar da ta gabata 28 ga wannan wata na Oktoba ne da yamma a wajejen ƙarfe 2 da minti 55. Jami'an tsaro na hukumar yaƙi da fatocin miyagun ƙwayoyi ta OCRTIS da ke Balle Yara suka cafke waɗannan ɓata gari guda biyu.
Waɗanda suka shaƙo wata mota da mai isansi bido na bin bido har bido 78 masu lita 25 biyar, waɗanda suka ɓoye a cikin waɗansu buhuhuwa na hatsi. Motar sarandin ta fita ne daga nan babban birnin Yamai, kafin shigar ta Balle Yara aka cafke ta. A yayin da suka fahimci cewa sun shiga uku idan aka kama su, to a lokacin nan ne kwambayar ɗin motar ya ramta cikin nakare, amma duk da haka bai tsira ba saboda jami'an tsaron sun bi shi da gudu har suka kama shi. Hassan Abdu Salai, shugaban waɗannan jami'an tsaro na OCRTIS Balle Yara, ya shaida mana cewa sun tsatsare waɗannan 'yan sarandin, inda suka tambaye su har suka samu cikakken bayanin inda za su je da waɗannan kayayyakin. Suka ce za su kansu ne a garin Goso da ke cikin gundumar Walam. Sannan kuma bayan wani bincike na daban an gano waɗansu kuɗaɗe kimanin jaka 261 da dala 100 a cikin waɗannan ɓata garin. A yanzu haka dai da su da waɗannan kayayyakin da kuma motar suna nan a hannun hukuma, kuma doka za ta yi aikinta.
A ci gaba da bikin maulidi da ake yi, har yanzu malamai magada annabawa suna ci gaba da yin shagulgulan sallar maulidi, kamar yadda za ku ga wato a can garin Luluge da ke cikin jihar Dosso an yi bikin na maulidi, inda Alhaji Biza Abubakar.
Wannan taro shine karo na uku da ake yi na gudanar da maulidin zagayewar ranar haihuwar manzon rahama Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan gari na Luluje, inda musulmi maza da mata, yare da manya suka fito daga garin Yamai da kuma garuruwa waɗanda suke gewayen garin na Luluje. Waɗansu manya-manyan baƙi su ma daga ƙasar tarayyar Najeriya da ƙasar Cote d'Ivoire da sauransu sun samu halara a wannan ƙaramar hukuma ta Luluje da ke cikin gundumar birnin Gaure. An gudanar da taron ne tare da halartar magabata na bariki da kuma na gargajiya, a sahun gaba mai gari Jarmakwai Manu Sani Hima da kuma Shek Lawali Luluje da Shek Siraji Kyauta, dukkaninsu waɗanda suka karrama wannan dare da aka gudanar da waɗannan alƙaryu na addu'o'i, salloli, karance-karance na Alƙur'ani da sira da dai sauransu. An yi wa'azoji masu yawa domin jan hankalin mutane wajen ƙara danƙon zumunci da kuma ƙoƙarin wayar da kan al'umma dangance da zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma kishin ƙasa da dai sauransu. Haka dai aka yi ta yi har zuwa lokacin sallar asuba, inda musulmi suka tashi suka sauke wannan farali na wannan sallah tare da yin addu'o'i masu yawa domin Allah Maɗaukakin Sarki ya har haɗa kan 'yan Nijar, ya kuma tabbatar mana zaman lafiya da kwanciyar hankali, sannan ya magance mana duk ilahirin makiya waɗanda ba su son ganin Nijar ta ci gaba. Bayan haka ne Shakka Lawali Luluje da Shakka Siraji na Kyota ɗaya bayan ɗaya suka yi jawabi zuwa ga ɗimbin jama'ar da suka halarci wannan taro na Luluje, inda suka yi amfani da wannan dama domin aika saƙo na sahihiyar gaisuwa zuwa ga kwamitin da ya tsara wannan babban taro na maulidi bisa ga nasarorin da aka samu. Sannan kuma suka yi kira ga al'ummomi da su sa ido sosai akan abin da zai je ya zo domin taimaka ma magabatan ƙasa a cikin ƙoƙarin da suke yi na tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasar nan. Bugu da ƙari suka ce ya kamata 'yan Nijar su zamo tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, su goya ma majalisar ceton ƙasa baya saboda ta samu cimma gurin da aka sa gaba na ƙoƙarin kare martabar Nijar da kuma tabbatar mata da cikakken 'yanci bi iznillahi.
Mai isa a garin Damana ma, inda can ma malamai magada annabawan suka ci gaba da bikin shagulgulan maulidin kamar haka, yadda za ku ji a cikin rahoton Usaini Aralla ya halarci gurin kuma ya haɗa mana rahoto.
Dubun dubatar al'umma musulmi ne mabiya ɗarikar Tijjaniya da suka fito daga sassa daban na ƙasar Nijar domin kasancewa a barikin ƙaramar hukuma ta Damana domin raya babban dare na tuni da fiyayyen halitta Annabi Rahma Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. An ƙaddamar da wannan maulidi ne da sabkar Alkur'ani mai girma. Bayan karatun Alkur'ani mai girma an isar da addu'o'i ga wannan ƙasa ta Nijar da kuma magabata na wannan ƙasar. Shehanni sun roƙi Allah maɗaukin sarki ya ba ƙasar Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kana malamai suka ci gaba da yin ƙasidodi da kuma wa'azi domin sanar da al'umma girma da ɗaukaka da darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jim kaɗan Khalifa tare da tawagarsa suka shigo a hilin da aka keɓe domin ƙaddamar da wannan maulidi. An kuma tarbe su da wannan zikirin.
Bayan Khalifa ya zamana, an ci gaba da yin kasidodi da kuma wa'azi. Karfe 5 da minti 45 ne aka tada sallar asuba raka'a biyu. Bayan ƙara ita wannan sallar, an saurari shehunni daban-daban wanda suka yi jan hankali ga al'umma musulmi, musamman akan zaman lafiya da kwanciyar hankali. Bayan haka an kuma yi addu'a ga ƙasar Nijar domin ta samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Mun nemi jin ta bakin shugaban kwamitin da aka damƙa ma yaunin jagorancin wannan maulidin na garin da.
Gwamnan jihar Diffa, Janar Ibrahim Bagadoma, ya kai ziyara akan hanyar Mainé-Soroa zuwa Gaidam zuwa iyakar tarayyar Najeriya domin ganewa idanun shi yadda hanyoyin suke. Bayan ziyarar, gwamnan na jihar Diffa ya yi tsokaci shi da kanshi.
Mun zo nan wurin ne don mu ga ci gaban ayyuka na yin kwalta tsakanin Mene da frontier ɗin Nigeria. Duka-duka tsawon hanyar kilo 13 ne. A cikin kilo 13, Nigeria déjà ta riga ta yi kilo 5. Kenan mu abin da ya mana saura kilo 8 ne. Kuma wannan aiki an ba wani entrepreneur namu na gida, mutumin Niger. Normal ma ya kamata a ce cikin shekara guda ya kare wannan aiki. Yanzu yau gashi shekara 3 har da wata 3. Aikin duka-duka abin da aka yi, in an kasa kashi 100, kashi 60 ne kawai suka yi. Har yanzu kenan da kwai sauran na rina aka ba. To kenan wannan yana nuna cewa akwai matsaloli da yawa, akwai matsaloli da yawa bisa kan wannan aiki. Kuma insha Allah mu namu aiki shine mu gaya ma ministère de l'équipement, wanda shine yake biyan kuɗi, shine yake bada kwangilar yin wannan aikin. Za mu gaya mishi duka irin abubuwan da suke ciki don saboda su san matakin da ya kamata su ɗauka. Ina muku tuni cewa wannan hanyar ita ce muhimmiya wajen kawo cimaka da dukkan wani abun da jama'a suke buƙata daga makwabciyarmu ƙasar Nigeria. Daga wannan hanyar sai hanyar da take can Zandar Magariya. Kenan wannan hanyar bai kamata ba a barta a yanda take haka. Ya kamata maza maza a yi a da sata.
Shugaban gundumar Tasawa ya yi kammala ziyarar aikin da ya yi na ziyarce-ziyarcen da ya yi a cikin ƙananan da'irori. Ga yadda ya yi raskwanar irin ayyukan da ya yi a yayin wannan ziyara. Malam Sanusi Garba Muhammad ya aiko mana da rahoto.
A cikin rangadin da ya kai tare da ziyartar ma'aikatar shugaban gundumar Tasawa, Malam Mumini Salifu ya kai ziyarar a da'irar Tasawa, inda ya jagoranci zaman taron fasalin kuɗi na shekarar 2024. Magajin garin Tasawa, Malam Lawal Inusa, inda ya gabatar da adadin kwansilolin da komin Tasawa ta kunsa tare da nauyin da ya rataya a kansu.
Za mu aiki yanda talakawa za su jin daɗin collectivité, ko in ce wakilan jiha. Wannan zaman taro, kowa sani da cewa zaman taro na abin da ya shayi fasalin kuɗi. Kun san yadda tsarin kundin collectivité ya ce ta kamata wannan watan 31 ga wannan watan kowace jiha, kowace collectivité ta kamata ya zama tana da bijekinta, a ji a kai shi yadda da shekara ta zo a wala aiki. To dangance da shi ne muka kira wannan zaman taro wanda muke nan muna yi, kuma insha Allah mun ida shi cikin kwanciyar hankali da lumana.
Su ma wasu daga cikin kwansilolin sun faɗi albarkacin bakinsu kamar haka.
Gaskiya ana tahiya bisa tsari, don haka nan wannan tahiya da ta zo a haka, Ubangiji Allah sa ya zama alheri ga ƙasarmu, kuma ya ba mu zaman lahiya da abin da lahiya za ta ci.
Da sunan kwansayoyi, roƙon da ke gare mu da ku, a ba mu horo, mu san duk aikin da za mu yi, mu san muna da horo bisa shi. Kuma muna muku fatan alheri, kuma muna ma ƙasanmu fatan a yi zaman lahiya.
Shugaban gundumar Tasawa, Malam Mumuni Salifu, ya yi mana bitar ziyarar da ya yi cikin da'irori Daban-daban da kuma ma'aikatun gwamnati domin shaida musu saƙon da yake tahe da shi daga shugaban kwamitin ceton ƙasa CNSP, cewa da General Abdurrahman Tchiani.
Na ta yi commune commune, na gamu da mutane, na gamu da ma'aikata, na gamu da maire da conseillers da shugabannin gari da imamai. Mun tattauna ko ina da mun ku huce, mun yi magana da su a bisa aikin da suke yi da abun da ake jira da su, domin ma'aikata mu da su duk akwai abun da ya kawo mu nan mu yi mu al'umma aiki. Kenan na yi ta ja musu hankali su saya. Akwai matsaloli tare da wannan aiki da suke yi da karamcin kayan aiki. Mai muna duk iyakacin ƙoƙari tare da shugabanninmu a magance wannan matsaloli. Wannan bai hana su sa niyya su yi aikin don amfanin al'umma. Merin ma haka nan ne, mun haɗa musu, mun ce musu su al'umma sun ka zaɓe su, gwamnati ya ce bai rushe meri ba, su zamna su yi aiki ma al'umma. Masu garuruwa da imamai mun yi magana tsaro tare da su. Maganar tsaro shine su ba da haɗin kai da jami'ai, paske yau tsaron kasa akwai abun da ya kamata a ce labari yana zo ma ma'aikanta don su samu su ɗauki mataki a wuri. Kenan in abubuwa suna faru ba a hada ma ma'aikanta, ba a iya magance su yadda ya kamata. Balle wani lokaci da muke ciki da kun san macaya da manoma, wannan karin aikin gona ana samu dan matsaloli. Mun ka ci musu mu ba mu so mu ji a ce waɗansu sun shiga juna don harkan amfanin gona da dabbobi. Duk wani abu da zai faru a zo a gaya ma'aikanta, suna samu su samu mataki, su ɗauki mataki a wuri.
A ƙarshe, shugaban gundumar Tasawa Malam Mummuni Salifu tare da rakiyar mai martaba sarkin Tasawa Mansur Kana Mai Gizo suka ziyarci ƙananan makarantun boko domin gani da ido matsalolin da suke fuskanta domin a nema musu magani.